أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba. A yau muna 12 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 13 ga watan huɗu, miladiya 2022. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki a bisa ni'imar ruwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana a wannan lokaci na sallar la'asar a wannan rana ta 12 ga watan Ramadan. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya shi ruwa ne mai albarka wanda zai raya mu, ya raya dabbobi, ya raya al'umma gaba ɗaya. Allah ka ba mu albarkar da ke cikin wannan damana, ka nisantar da mu da duk wani abin da yake na abin ƙi daga cikin wannan damana. A cikin karatunmu ko tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, a jiya mun fara karanta aya ta 28, za mu dawo mu fara da kanta zuwa abin da ya biyo baya. Gabanin na akwai wani wanda ya tambaya cewa mace ce ta yi ɓari, to sai aka yi mata wankin ciki, sai zama jini ya biyo baya kuma bai tsaya ba. Abinda malamai suke faɗa, mace idan ta yi ɓari za a kalli abin da ta fitar. Idan jini ne, babu wata alama halitta a tare da shi, kila cikin yana wata 1 ko 2 ya zube, ko kuma ya zama tsoka ce, inda za a ajiye shi ba wanda zai gane wannan abin daga ciki ya fito, kuma ba wanda zai gane wannan ɗan adam ne. To wannan jinin da zai biyo baya suna cewa ba jinin nifasi ba ne, jini ne na ma'ana ciwo, da haka za ta ci gaba da ibada, ba zai hana ta ibada ba. Amma in abin da ta yi ɓarin halittarsa ta bayyana, ciki ya kai wata 4 sai aka yi ɓarin shi, wanda da an gani an san wannan ɗan adam ne, dole a je a binne shi. Suka ce to wannan ɓarin da ta yi, jinin da zai biyo baya jinin biki ne, don haka za ta bar azumi, za ta bar sallah har sai wannan jinin ya ɗauke, kuma mijinta ba zai kusance ta ba har sai wannan jinin ya ɗauke. Jinin biki galibi ana magana yakan yi kwana 40, amma ba lallai ya kai 40 ba, zai iya ɗaukewa a sati 2, zai iya ɗaukewa a sati 3. Da haka wannan jini da ya biyo bayan ɓari da mace ta kullum za ta duba ta ga wani irin yanayi ne ta yi wannan ɓari ɗin. Idan kuma ya dace da ranar al'ada ta, to al'ada ce kurin, in ta wuce sai ta ci gaba da ibada. Amma in ɓarin ya cika halitta, to wannan jinin da zai zo jinin nifasi ne. Kuma in idda take yi to ta gama idda, in kuma takaba take yi to ta gama takaba da wannan abin da ta yi ɓari, matuƙar halittarsa ta cika. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله، إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين.
Na'am, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ce wa Lutan, mun aika annabi Lut, iz qala liqaumihi, ka tuna yayin da ya ce wa mutanen shi, innakum latatuna alfahisha, haƙiƙa ku kuna zakkewa wannan mummunar alfashar, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wani daga cikin talikai da ya riga ku aikata wannan alfasha. A innakum latatuna rijal, haƙiƙa ku tabbas kuna zakkewa maza, wa taqta'una sabila, kuma kuna yanke hanya ga mabiyinta, ma'ana ku tare, ku yi ƙwace, ku yi fashi. Wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuna zuwa da alfasha da abin ƙi a wuraren zamanku. Fama kana jawaba qaumihi, babu jawabin da ya kasance daga mutanen shi illa an qalu, face suka ce masa i'tina bi azabillah, ka zo mana da azabar Allah, in kunta minas sadiqin, in dai kana cikin masu gaskiya kan abin da kake faɗa gaskiya ne, in ba mu ba za a yi mana azaba, to zo mana da azaba ɗin. A baya kissar da muka gama a jiya ta Annabi Ibrahim ce alaihi salam, mun ji yadda ya gwagwarmaya ya kira mutanen shi zuwa ga bautawa Allah kaɗai. Mun ga kuma irin yadda ta kasance da yadda Annabi Ibrahim ya yi hijira. To annabi Lut ya yi imani da Annabi Ibrahim. Mun ce mahaifin annabi Lut ɗan uwan Annabi Ibrahim ne, da haka Annabi Ibrahim faffansa ne. Suka yi hijira suka taho tare, sai ya zama Lut ya tsaya a wani gari da ake kira Sadum, shi kuma Annabi Ibrahim ya wuce ƙasar Falasɗin, ma'ana ardu Sham kenan, kamar yadda muka ambata jiya. To annabi Lot sai Allah shi ma ya aiko shi zuwa ga mutane. Waɗannan mutane ga irin aikin da suke, shine ana Allah ce wa Lutan. Wa Lutan ɗin nan wasu suka ce takadiri ne akan laqad arsalna Nuhan, sai zama laqad arsalna Lutan, mun aika a Lut. Ko kuma suka ce za a yi takadiri na fi'ili wazkur, ka ambace Lutan, annabi Lut, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi, ya karanta bayanin shi, ko ka tina Lut, wazkur Lutan, ka tina Lut, iz qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanen shi, yana mai musu nasiha, yana mai tsoratar da su akan saban da suke, yana mai musu inkari, ce innakum, haƙiƙa ku, kamar yadda muka ji an karanta innakum a Nafi da Ibnu Kasir da Ibnu Amir da Hafs ana Asim da Abu Ja'far da Yaqub duk sun karanta shi innakum, kamar yadda Alaramma ya karanta yanzu innakum. Akwai kuma makarantar da suka karanta shi da a innakum, a innakum, sai zama istifhami ne inkari, ma'ana yanzu ku kuna yin kaza, innakum, haƙiƙa ku, lata'tuna alfahishata, kuna zuwa kuna zakkewa alfashan nan mummuna. Za mu ga alfahisha an ka alif da lam, ba a ce lata'tuna fahishatan ba, sai aka ce lata'tuna alfahisha. Akwai alif da lam alfahisha, wanda alif da lam a gurin malaman lugha idan an shigar da shi a suna yana nuna sunan sananne ne, suna ne da ake kira ma'arifa, sananne ne. Akwai abin da ake kira nakira, sunan da ba a san waye ba. In ka ce rajulun, mutum, ba a san wa kake nufi ba, amma in ka ce ar-rajulu sai zama mutumin, an san wa kake nufi, mutumin. To a nan fahishatan, alfasha, alfahishata, alfashar, ma'ana an santa kenan. To suna cewa wannan yana nuna girman alfasha ta liwaɗi, saboda Allah Maɗaukakin sarki da ya zo kan zina sai ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. Ba a ce innahu kana alfahisha ba, sai aka ce fahishatan, ba ka alif da lam ba. Suka ce sai aka yi tankirin fahisha a wajen zina, amma a wajen liwaɗi sai aka ce alfahisha, innakum lata'tuna alfahisha, kuna zakkewa alfashan nan. Me hikimar kawo alif da lam ɗin? Saboda a gwada maka cewa wata alfasha ce da su ma sun san ba ta da kyau. Duk wani mai hankali a cikin mutane da Allah ya halitta, babu wanda yake ganin kyan alfasha ta liwaɗi. Da haka mummunan alfasha ce sananniya, shi sa aka alif da lam, innakum lata'tuna alfahisha, kuna zakkewa mummunan alfashan nan. Labazin alfahisha yana nufin mummunan zunubi, mummunan aiki Wanda munin shi ya fito fili kowa ya gane, shine alfahisha, daga alfuhush ne. Alfuhush abin da ya bayyana, munin shi ya bayyana. To ko kuna zakewa wannan mummuna alfashar, ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, babu wani wanda ya riga ku yin wannan alfasha daga cikin talikai. Da wannan ne malamai suke cewa alfasha ta liwaɗi ba a same ta ba gabanin mutanen Annabi Lut, ba a san wannan al'adar ba. Har ma ɗaya daga cikin sarakuna daga cikin khalibobi na Bani Umayya, Abdulmalik ibn Marwan, yana cewa laula anna Allah azza wa jalla qassa alaina qissata qaumi Lutin fil Qur'an ma zanantu anna zakaran ya'lu zakara. Abdulmalik ibn Marwan yana cewa ba dan Allah ya ba mu labarin kissar mutanen Annabi Lutu a cikin Alqur'ani ba, ya ce da ba zan taɓa zaton namiji zai kwanta da namiji ba, amma saboda Allah ya ba da labari shi sa na yanke na tabbatar gaskiya ne. Saboda me? Wata alfasha ce da ba a taɓa samun ta ba a cikin wasu mutane sai a cikin mutanen Annabi Lut, su suka fara zuwa da ita. Shi sa kamar yadda Allah ya ce ma sabaqakum biha, kamar yadda Allah yake faɗa ta bakin Annabi Lut, ya ce ba wanda ya riga ku min ahadin min al'alami. Sai ya fito da abin ya ce a innakum lata'tuna rijala, haƙiƙa ku yanzu ku kuna zakewa mazaje. Istifhami ne, kamar tambaya ce amma ta inkari. Yanzu kamar ku kuna zakewa mazaje, kuna zuwarwa mazaje, wannan mummuna aiki ne, aiki ne da yayi muni. Sannan ba nan ku tsaya ba, wa taqta'una sabila, kuna yanke hanya. Anan malamai wasu suka ce abin da ake nufi suna yin fashi, shine taqta'una sabila. Idan mutum ya zo matafiyi zai wuce da kaya sai su tare su ƙwace. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi taqta'una sabil, kuna yanke hanya, ma'ana suna zama kan hanya. In baƙo ya zo wucewa sai su kama shi su tafi su yi alfasha da shi. Wasu suka ce taqta'una sabil, abin da ake nufi ma'ana suna tare hanya su hana wucewa. Da haka duk wannan ma'anonin za su shiga. Mutane ne da suke yin fashi, bayan luwaɗi kuma sukan tare hanya su yi ƙwacen kaya su yi fashi. Sannan wata atuna fi nadikumul munkar, kuna zuwa da abin ƙi a wuraren zaman ku. Annadi shine wurin da ake zama ake hira da rana. Hirar dare ana kiranta as-samar, sinun da mimun da ra'un, as-samar ita ce hirar dare. Amma hira ta rana, gurin da ake hira shi ake kira annadi, kuma ba a kiran gurin annadi sai inda mutanen suna zaune suna yi. To wani yana suna da wata majalisa da suke zama, to a nan ma ɗin ɓannar suke yi. Shine wata'ati wata'atuna fi nadikumul munkar, a gurin zaman kuma kuna zuwa da munkari. Yawanci magabata sun fassara cewa abin da ake nufi suna ɗaukan tsakuwa su ɗora akan ɗan yatsansu su dinga cillata. Idan baƙo ya taho sai a ɗora ɗan tsakuwar akan ɗan yatsa sai a harba ta. In an harba to duk wanda tashi ta samu baƙon to baƙon nashi ne. Ma'ana wannan kamar wani nau'i ne na tantance wannan baƙon na waye, waye zai tafi da shi. To da ya to sai a ɗora tsakuwa akan wannan ɗan yatsa sababa wanda ake nuni da shi. In aka ɗora sai a kan farcen sai kuma a harba ta. To wannan shine abin da suke na munkari. Wasu suka ce a wata atuna fi nadikumul munkar, a nan abin da ake nufi suna yin alfashin luwaɗin a gurin, ma'ana gaban junansu sukan yi wannan al'adar. Wasu malaman tafi suka ce wata atuna fi nadikumul munkar, abin da ake nufi a nan gurin suna zama suna yin ma'ana fitar da iska, sai su ta yin rihi suna tusa a tsakaninsu, wannan yayi wannan yayi, abin ƙi suna dariya suna wasa. Duk wannan ma'anar ta shiga cikin abin da suke yi. To wannan yake nuna maka munin barna idan aka shigo da ita gurin jama'a. Domin idan mai barna yana yin barna a ɓoye, to ba lallai ba ne wani ya gani ya koya. Amma idan yana yi a fili to tallanta yake, kuma wani zai iya gani ya kwaikwaya, dan bai san ana yin ta ba. Amma yanzu ga shi wani yayi ya gani. Shi yasa masu yin wasan kwaikwayo suna gaba ta haɗari ba ƙarama ba, dan duk abin da yake na ɓanna da suka gwada a wasan nan wani ya kwaikwaya, to suna cikin manza'a ila zalalatin, wanda ya kira zuwa ga ɓanna. Kamar masu aiki ne a kafafen sada labarai, yaɗa labarai na gani ko na ji.
Akwai labarukan da zaka ji ana yaɗawa amma babu wata fa'ida ta cikin yaɗa su. Bal ma karantar da ɓannan ne, don wani ba zai taɓa zaton abin zai yi ba. Wani can ya ɗau makami ya daki baban shi, ya sa taɓarya ko ya sa sanda ya buge mahaifin shi. Kai kuma ka ɗauko gidan rediyo ka faɗa, kurin ka ce yau an samu wani a unguwa kaza ya sa abu kaza ya buge baban shi, har ma kai hira da shi. To me yi fa'ida cikin faɗar? Wace fa'ida za a samu? Babu. Illa wanda bai yake zaton an ba zai ba, to ga wani yayi. Ko ma'ana a je kotuna, kotun da ake shari'a, a dinga ɗauko sirri na mutane ana yaɗa, wannan ma bai da amfani. Ana yaɗa uquba da za ta yi amfani. Wani ya yi sata, aka kama shi, aka kai shi gurin alƙali, aka karanta mai tuhumar shi, aka tabbatar ya yi sata, alƙali ya ce to wane ya yi sata a guri kaza, da aka na yanke mai hukunci kaza. Wannan an sanar da mutane, kila ta zama tsoratarwa ga wani. Amma misali miji da mata sun yi faɗa, ta kai shi ƙara, kai kuma ka zo ka faɗa a rediyo ka ce a yau ne wata mata ta kai mijinta ƙara akan yayi mata kaza, ko miji kai matar shi ƙara. Wanda za ga alƙalan masu ilimi da fahimta, ai ba kowace ƙara suke saurare a cikin jama'a ba. Akwai lokacin da za a zo da ƙara, sai su koma gefe, sai su kira masu ƙaran su ce wannan abin naku bai dace a zo a saurare cikin mutane ba, ku je ku sasanta, ko dai miji da mata, ko ya da uba, ko uba da ɗa, saboda ba komai za a zo a faɗa ba. To dole waɗannan masu yaɗa labaruka sai sun tantance. Akwai abin da yaɗa shi yaɗa ɓanna ne, yaɗa alfasha ne cikin mutane. A nan Allah ya zargi mutanen Annabi Lut saboda suna yin alfashar a cikin gurarensu, suna tallata, suna yaɗa ta, sai ya zama na wanda bai sani ba yanzu ya gani kuma ya san ana yi. To wannan kuma babu amfani a ciki. Da haka a nan yake musu inkari, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuna zuwa da abin ƙi mummuna a wuraren zaman ku, kuna aikata wannan alfasha, kuna ma'ana jiban baƙi da tsakonkwani, kuna faɗan munanan maganganu. Wannan abin da kuke duk babu kyau. A nan a innakum, wannan inkari yake musu, yana ce abin da suke ba kyau. Fama kana jawaba qaumihi, Allah ya ce ba abin da ya kasance jawabin mutanensa illa an qalu, face suka ce itina bi azabillah, zo mana da azabar Allah. Wannan yana nuna kenan ya gaya musu cewa in ba ku bari ba Allah zai muku azaba, in ba ku bari ba Allah zai kama ku. To sai suke mai ƙalubale cewa zo mana da azabar ta Allah in kunta minas sadiqina, in kai gaskiya kake. Wannan kai makura wajen izgili kenan. Kuma shi yake nuna rashin hankalin mai faɗin haka. Mai hankali in ka ce masa ka bar kaza, ka bar kaza babu kyau, to in mai hankali ne sai ce to Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare kada mu faɗa cikin kaza. Amma in gaji ya ce to ya faru mana, ko da a masu yin laifi, masu aikata zunubi, inda ka zo kana musu wa'azi kana wannan abin da kuke babu kyau, to mai hankalin ciki shine zai ce ai mana addu'a, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye. Amma mara hankalin ciki zai ce to ina ruwana, duk abin da zai faru ma ya faru, nayi sai me. To wannan ɗabi'a ce ta wanda bai da hankali, ta kuma wanda alamu suke nuna bai da rabo in ba wani ikon Allah maɗaukakin sarki ba. Da haka anan suka ƙalubalance shi da ya zo musu da azaba in gaskiya yake faɗa. Kenan shakka suke, suna ganin kamar abin da ya faɗa ƙarya ne. Sai Allah ya ce mai ƙala.
قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Na'am, sai Annabi Lut ya addu'a. Qala, ya ce rabbi, ya ubangiji na, unsurni, ka taimake ni, alal qaumil mufsidina, akan mutanen da suke maɓannata. Addu'a sa da ya nuna mana babu wanda baya buƙatar addu'a. Shi yasa muke ganin annaba suna yin addu'a. Dukkan mutane, dukkan halitta bayi ne a wurin Allah, kuma suna da buƙata a gurin Allah. Ga annabi da yafi kowa daraja a cikin mutanen shi yana addu'a, to ina ga kai, ina gani. Shi sa ɗan adam baya wadatuwa ga barin addu'a, dan ita addu'a kanta ibada ce, kuma yin ta yana nuna buƙatuwarka zuwa ga Ubangiji. Sai an bayan da lafazin rabbi, Ubangiji na. Rabbu anan tana ɗauke da ma'anar halitta da kiyayewa da reno da kulawa. Ma'ana Ubangiji na wanda ya halicce ni, ya rene ni, ya kula da ni, unsurni, ka taimake ni, alal qaumil mufsidin, akan mutanen da suke maɓannata, maɓannata da kafirci, maɓannata da aikata alfashar da suke mummuna ta liwatsi, maɓarnata ta hanyar fashi da makami da suke yi da ƙwace, maɓarnata ta hanyar bayyana ɓanna, Da haka yi sifata su da al-mufsidina, maɓannata, ma'ana Allah ka taimake ni akan waɗannan mutane. Ya ce al-mufsidina, bai shiru ya ce Allah taimake ni kan mutanen nan ba, sai ce al-mufsidina. Dan me? Dan ya daɗa fito mana da me yasa yake roƙon Allah ya taimake shi, saboda maɓannata ne. Da haka yake roƙon Allah ya taimake shi, ya bashi nasara, ya kame ya ɗauki akan waɗannan mutane da suke azzalimai. Sai Allah ya ce me?
ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. قال إن فيها لوطا. قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Na'am, Allah ya ce walamma ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra, yayin da manzanninmu, ‘yan aikenmu suka je wa Annabi Ibrahim da bushara. Qalu, suka ce inna muhliku ahli hadhihi alqarya, haƙiƙa mu masu halakar da mutanen wannan alƙarya ne. Inna ahlaha kanu zalimin, haƙiƙa ma abota wannan alƙarya sun kasance azzalimai. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce inna fiha luta, a cikin wannan alƙarya akwai Lut. Qalu, suka ce nahnu a'lamu biman fiha, mu muka bi ka sanin wanda suke cikinta. Lanunajjiyannahu, tabbas za mu tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalan shi, illa imra'atahu, banda matar shi, kanat min al-ghabirin, ta kasance cikin waɗanda suke halakakku. Ma'ana Annabi Lut yayi addu'a, ya roki Allah Maɗaukakin sarki da ya bashi nasara akan waɗannan mutane maɓannata, wanda yayi wa'azin, yayi wa'azin, amma ba su ji ba, ba su daina ba. Da aka yi addu'a, da yi addu'a kuma Allah ya amsa addu'ar. Amma yayin da aka zo, Allah ya aiko mala'iku su je su halakar da wannan alƙarya. Mala'ikun da suka tashi zuwa sai suka biya ta gurin Annabi Ibrahim don su mai bushara. Sun je ne don su mai bushara. A lokacin Annabi Ibrahim ya tsufa, ya yi shekaru, matan shi ma ta tsufa, ta yi shekaru, duk ba haihuwa. To sai suka je don su yi musu bishara da cewa Allah Maɗaukakin sarki zai ba su haihuwa har ma da jikoki. Allah ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fadahikat fabashsharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Allah yana ba mu labari cikin suratu Hud, lokacin da mala'ikun suka zo, Annabi Ibrahim ya tashi cikin gaggawa, dan mutum ne mai karamci. Annabi Ibrahim karim ne, mai karamci ne. Da haka yana zuwa nan da nan ya tashi cikin murna da jin daɗi, ya je ya yanka sa, ɗan ƙaramin sa, ya kawo musu gasasshen nama ya aje, don bai san mala'iku ba ne, sun zo a sifar mutane. Ya aje musu, ce ala ta'kulun, ba za ku ci ba? Sai ya ga ma'ana sun ɗauke hannunsu ba sanya ba. To wannan ya bashi tsoro, sai ya ji tsoro. To shine suka gaya masa mu mala'iku ne. In kana so ka san yadda ake girmama bako, ka karanta kisar Annabi Ibrahim. Wa hal ataka naba'u dhayfi Ibrahim al-mukramin iz dakhalu alaihim faqalu salama qala salamun qaumun munkarun, har zuwa ƙarshen wannan gurin. Allah ya faɗi irin yadda ake tarban bako, da yadda suke sallama, da yadda ya amsa mun sallama, da yadda ya shiga ya kawo musu abinci. Faraga ila ahlihi, ya tafi ka abincin a ɓoye. Suka ce mai karamci in zai kawo bako abu baya bari bakon ya gane. Alama ce kamar ta ƙarancin karamci yayin da za ka yi mai abu ya gane. Ya kana zaune ka ce kai zo nan, zo ka siyo masa ruwa, ka yi haka. Kaga wani zai iya cewa a bashi. A'a, kurin ka fita aka ka zo da ruwa, zo ka siyo mai kaza, ba buƙata. Kurin aka ka kawo kaza din. Faraga ila ahlihi faja'a bi ijlin samin, ya zo da ɗan maraƙi mai ƙiba. Wani gurin Allah ya faɗa ce lafiyayye, ya kawo, da ya kawo fa qarrabahu ilaihim, ya kawo musu. Suka ce shi ma na cikin girman bako ya zama ka kawo abincin gurin shi, ba ka kira shi zuwa ga abincin ba, ka kawo abincin gaban shi ka ajiye.
Da haka kuma da ya kawo ya gabas ce ba, sai ya musu magana cikin tausasa, ala ta'kulun, ba kwa ci ne, ba za ku ci ba? To da ya gani sai ya ga sun ji tsoro, sai suka ba shi labari. Kuma yana cikin abin da ake so ga bako idan ya je ya ba da labarin shi waye, musamman ga wanda bai san shi ba. Da ka je ya tarbe ka, ya karuwa ka, sai ka ce to da guri kaza nake, ni ne wane, ni ne wane, ni ne wane. Kuma ba laifi kai ma ka tambaye bako daga ina, dan manzo Allah yana tambaya ce manil qaum. Idan mutane suka zo manzo Allah ce su waye, daga ina? Sai ce mu da guri kaza ne ya Rasulullah. Duk ba laifi. Da haka Annabi Ibrahim karim ne, da ya kamo su ci ba sai suka masa bishara. Matan shi tana tsaye suna mai bishara, suka ce ai zaka haihu, zaka samu ɗa, bayan shi ma zai haifi ɗa, duk zaka gansu. Da haka ya ji daɗi, sai suka ce to kuma inna muhliku ahli hadhihi alqarya, kuma za mu halakar da mutanen waccan alƙarya. Cewa wannan alƙarya ya nuna alƙarya kusa take, ba nesa take ba. Suka ce to waccan alƙarya za mu je mu halakar da su. To kar ku manta a jiya mun ga muku cewa Annabi Ibrahim mutum ne mai haƙuri, mai sanyin hali, kamar yadda Allah ya ce Awwahun halim, mai sanyin hali ne. Da haka da jin wannan za a halakar, sai ya tuna a cikin alƙarya akwai ɗan uwan shi Lot, akwai kaza, akwai kaza. Wata riwaya sai ya fara jayayya da su, yana cewa za ku halakar da mutanen wannan alƙarya, a cikinta akwai kaza, yanzu inda a cikinta akwai musulmai adadi kaza za ku halakar da? Suka ce ai babu wannan adadin. Adadi kaza, suka ce babu. Adadi mutum gida 10, inda akwai gida 10 na musulmai za a halakar da? Suka ce babu. Duk ya gama ba abin da zai, sai suka ce masa inna ahlaha, ma abota wannan alƙarya kanu zalimi na azzalimai ne. Kaga a baya Lod ya kira su da mufsidin, ana an kira su da zalimin, duk sai ba su ce, domin babu zaluncin da ya bi irin mutum ya ɗau haƙƙin Allah ya bai wani. Shi yasa duk mai yin shirka azzalimi ne, duk mai yin shirka da Allah azzalimi ne. Amma ba duka azzalimi yake mushriki ba, amma duka mushriki azzalimi ne, duka kafiri azzalimi ne. Alal aqall ya zalunci ma'ana kanshi ta hanyar ɗaukan haƙƙin Allah ya bai wani. Amma ba duka azzalimi ne yake a kafiri ba, ana iya samun azzalimin da ba kafiri ba, amma duka kafiri azzalimi ne. Ko baya zaluntar kowa to akwai zalunci, domin inna shirka la zulmun azim. Da haka suka ce inna ahlaha kanu zalimin. Qala, sai ya ce musu inna fiha luta, a cikin ta akwai Lut. Ma'ana yayi ta shayya da su yake ga musu a cikin wannan gari fa akwai Lut, kar ku je ku halakar da shi, shi na san mutum ne wanda ya yi imani ya gazgata. Allah ce fa amana lahu Lut. A baya mun karanta Lut ya yi imani da Annabi Ibrahim. Sai yake ga musu to yana cikin wannan gari. Qalu, suka ce nahnu a'lamu biman fiha, mu ne muka fi sanin wanda ke cikin ta. Ma'ana mala'iku ne, kuma Allah ya turo su, kuma mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kuma mala'iku suna tafiya ne da umarni daga Allah. Allah ya fi kowa sanin komai. To Allah ne ya gaya musu cewa da wani a ƙasar da wani in kun je ga yadda za ku yi da shi. To amma Annabi Ibrahim sai yake gaya musu saboda tausayi da jin kai. Suka gaya masa cewa mun fi ka sanin wanda yake ciki. A nan akwai tattauna da malamai suka yi wai da mala'iku da salihan bayi, annaba da manzanni da sauran salihan bayi, nagartattun bayi, su waye suka fi daraja da kima? Akwai tattauna tsakanin malamai cewa da mala'iku da nagartattun bayi, tun daga annaba da salihan bayi waliyai, suwa suka fi falala? To wasu malamai na cewa mutane masu bin Allah da tsoron Allah, nagartattun bayi sun fi falala. Suka ce alal aƙalli ya ishe nuna ma falalan mutane, shi mutum an halice shi da sha'awa, mala'ika ko bai da sha'awa, da haka baya sako. Amma ɗan adam an halice shi da sha'awa a tare da shi, sha'awar yin zunubi da sako, amma yake danna wannan ya zama nagari, to babu shakka cancanta a ɗaga mai tuta. Don haka salihan bayi sun fi mala'iku falala. To sai aka ce to ya za ku yi da nan gashi mala'iku suna ce Annabi Ibrahim nahnu a'lamu. Malamai suka ce dan sun fi shi sani ta wannan ɓangaren baya nuna kuma ta ko ina sun fi shi. Zai iya zama mutum ya fi ka falala da daraja, kai kuma ka fi shi sanin wani ɓangare na wani abu, baya nuna kenan ka fi shi gaba ɗaya. Da haka wannan a cewa ɗin sun san wanda yake ciki bayan nan sun fi Annabi Ibrahim. Da haka suka gaya mai su suna tafiya ne da umarnin Allah. Sai suka ce lanunajjiyannahu, tabbas haƙiƙa za mu tseratar da shi wa ahlahu da ma iyalan shi, illa mar'atahu, amma banda matar shi. Ahlahu nan iyalan shi, sai suka togace mata. Wani ya nuna matar mutum tana cikin iyalan shi.
Shi za aka ce Ahlul Baiti, to matan manzon Allah sun shiga ciki. Raddi ne ga Shi'a da suke cewa an ce Ahlul Baiti matan manzon Allah ba sa ciki. Ahlul Baiti matan manzon Allah suna ciki. Dan gashi ana an ce wa ahlahu da iyalai, sai aka ce illa imra'atahu, sai aka togace matar shi saboda mai tana cikin iyalai, dan aka yi shiru ta shiga ciki. Ana yin togaciya ne daga jinsin abin da yake wanda aka ambata. Idan ka ce dukkan mutanen sun zo banda jaki, ce to me ya da jaki da mutane? Shi ai ba mutane ba ne, mutane ka ce. Sai a ce wannan istisna'i ne munqati. Amma istisna'i muttasil, abin da zaka togace yana daga jinsin abin da ka togace. In ka ce dukkan mutanen sun zo amma banda Ibrahim, to Ibrahim ma mutum ne, da haka togace shi. Da haka dukkan za mu tseratar da su, lanunajjiyannahu, za mu tseratar da shi wa ahlahu, da iyalan shi, matar shi tana ciki, za ka ce illa imra'atahu, amma banda ita. To su waye suka rage? Suka ce yana da 'ya'ya mata guda biyu. To waɗannan matan mumine ne, za a tseratar da su. Kanat min al-ghabirin, tana cikin waɗanda suke halakakku, waɗanda za su yi saura, za su rage, za su halaka. Wannan yake gwada maka kusancin mutum da bawan Allah na ƙwarai, in shi bai bi Allah ba to ba zai amfane shi ba. Kasancewar ta mata ga annabin Allah, amma bai hana ta taimaka maɓarnata ba, shine laifinta. Tana taimaka maɓarnata, ba ta ha'inta ta ɓangaren zamantakewa. Babu wani annabi da ya auri macen da take lalatacciya mai zuwa ta lalata, babu. Da haka wannan abin da ake nufi a nan, tana haɗa kai da waɗancan maɓannata ɗin wajen gaya musu baƙi ko wajen sanar da su irin abin da taimaka musu kan ɓannar da suke yi. To sai aka haɗa da ita. Wannan kasancewar ta mata ga Annabi Lut bai hana Allah ya kama ta ba. To don haka ɗan annabi da wanda yake makusancin annabi da wanda yake ma'ana sahabi, wanda yake, in na ce sahabi ina nufin wanda ya zauna tare da shi a gari ɗaya, duk yadda zai zama kusanci, idan mutum bai imani ba to imanin baya amfani, a ma'ana wannan kusancin baya amfani. Yasa Allah a ƙarshen Suratul Tahrim yayi maganar mata Annabi Lut da Annabi Nuh, ya kuma zo yayi maganar matar Fir'auna, kuma yayi maganar Nana Maryam. Saboda waɗannan mataye guda biyu, matan Nuh da mata Annabi Lut, suna ƙarƙashin kanata ta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma, suna ƙarƙashin bayan Allah nagartattu amma suka ha'ince su. Da haka wannan bai amfanar da su komai ba. To don haka ma alaƙar mace da mijinta in bata bi Allah ba za ta yi mata amfani ba. Sai aka yi magana matar Fir'auna, ita kuma tana ƙarƙashin mutumin da yake kafiri, wanda yake mafi girman kai, mafi ɓanna a bayan ƙasa, amma ita da ta bi Allah ta yi imani, wancan kafircin mijinta kuma bai cutar da ita ba. Da haka wanda yake nuna idan da za a samu mace ko yaro ɗa, amma zama mahaifi ko miji ya zama tantiri ne, kafiri ne, kai ƙololuwa wajen kafirci, amma shi yaron ko matar nagari ne, to wannan ba zai cutar da shi a gurin Allah ba. Wannan bai hana Allah ya sanya shi aljanna. Shi sa yaron da aka haifa ta hanyar zina, ‘ya'yan zina kenan, waɗanda ba za a iya ayyana iyayensu ba, uwar ta samo su ne a yawace yawacenta, ko kuma ta san uban amma ta hanyar banza aka haife shi, ɗan zina. Wannan baya hana in ya bi Allah ya shiga aljanna. Zai iya zama malami, zai iya zama waliyi, zai iya zama kaza, kuma zai shiga aljanna in ya bi Allah. Wannan laifin da aka yi aka haife shi ba zai hana ya shiga aljanna ba. Don haka in ya zama bawan Allah na ƙwarai zai shiga aljanna. To a nan ma haka nan sai Allah ya ba mu labarin kuma ita na Maryam. Ita ba ambaci mijinta ba dan ba ta da miji, ita kaɗai ce kuma mace, amma da ta bi Allah, Allah ce sai ta zama cikin fakanat minal qanitina, ta zama cikin bayi masu kankan da kai zuwa ga Allah, wanda suke bauta Allah da tsoron Allah. To don haka alaƙar bawa da Ubangiji shine ya bi Allah, ya yi ɗa'a, ya ji tsoron Allah. In yayi wannan to ya gama samun kusanci ga Ubangiji. Ko da ba ɗan kowa ba ne, ba ruwan Allah da nasaba mutum ko daga inda mutum ya fito. Da haka ita ma nan illa imra'atahu kanat min al-ghabirina, ta zama cikin waɗanda suke halakakku. Sai Allah ya ce me? Wala.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا يفسقون. ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Na'am, waɗannan mala'iku sun fita daga gidan Annabi Ibrahim, sun isar da saƙo, sun kama hanya, sun shiga wancan gari da Annabi Lut yake. Kuma da suka tashi suka tunkari gidan Annabi Lut. Shine Allah ya ce walamma an ja'at rusuluna Luta, yayin da ‘yan aikenmu suka je gurin Lut, suka je gidan shi. Kar ku manta asiba suke ta mutane, bai gane mala'iku ba ne. Si abihim, sai ya samu damuwa da zuwansu. Wa zaqa bihim zar'a, ya samu kunci da ganinsu. Saboda me? Saboda ya san halin mutanen shi. In ba ku manta ba, mun karanta a baya cikin abin da yake musu wa'azi akwai qat'us sabil, yanke hanya. Yanke hanya ɗin nan shine daga cikin abin da muka faɗa, a tare bako, a to da shi, a alfasha da shi. To yanzu ga baki sun zo, kuma baƙin nan sun zo a sifa mai kyau. Kun san mala'ika in zai zama mutum, to zai zama sifa mai kyau. Da haka kyawawa matasa su kuma waɗannan ga jarabar da suke yi. Da haka yanzu ya yi baƙi, ga al'adar mutanen gari, kuma yanzu labari zai je musu, ya zai yi? Shi ya za sai ya shiga cikin wani yanayi, cikin wani hali. To kuma abin da ya faru kenan, kamar yadda Allah ya ba mu labari a wata sura, mutanen suka zo da gaggawa, suka zo da gaggawa, suka ce mun ji kaza, kayi baki, kayi baki. Yayi musu wa'azi, yayi musu wa'azi, ya ce alaysa minkum rajulun rashid, cikin ku ba mutum shiryayye mai hankali? Waɗannan baƙi na ne, ku ji tsoron Allah, kada kunyata ni. Ga ‘'ya'yana nan mata, ku zo ku aura mana, ku zo an aura muku, ku je ku biya buƙatar ku, ku ƙyale waɗannan baƙin nawa. Abin ya ci tara har yake cewa ina ma ina da ƙarfi, ko ina ma akwai gurin da zan je in fake, ko gurin wani mai ƙarfi, ko gurin wani gwamnati, ko ina ne. Ma'ana wannan yana sawwara maka yadda ya shiga wani hali ba yadda zai yi. Ya yi wa'azin, ya yi wa'azin, ba a ji ba. Ya bijirar da 'ya'yan shi ɗin, ga nan ba a ji ba. Suka gaya masa cewa ai kai ka sani, da kadi alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka la ta'lamu ma nurid. Ka san ba wani abin da muke buƙata gurin matanka, ka san manufanmu. Da haka yake cewa ina ma zan iya samun wani guri da zan fake ko in yi wannan. To da abin ya kai wannan matuƙa, sai wannan waƙalu, sai mala'ikun suka ce la takhaf, kada ka ji tsoro, wala tahzan, kada ka yi baƙin ciki, inna munajjuka, mu masu tsiratar da kai ne, wa ahlaka, da iyalanka, illa imra'atak, sai dai matarka, kanat min al-ghabirin, ita kam ta ma kasance cikin halakakku. Da haka sai suka bayyana mai su mala'iku ne, kamar yadda Allah ya ba mu labarin cikin wata sura, Suratu Hud. Sai Allah ya gaya mana cewa ya tafi da iyalai cikin dare, zuwa asuba waɗannan za a halakar da su. An kun tafi, kada wanda ya waiwaya, kada ma wanda ya juyo, sai dai matarka, ita kam za ta abin da ya same su zai same ta. Shi kenan ya tattara ‘ya'yansa mata da yake da su guda biyu, ya kama hanya ya fita cikin dare, su kuma zuwa asuba za a halakar da su. Da haka da ya tafi kuma sai Allah ya kawo azaba. Azabar da Allah ya musu azaba ce sai da Allah ya ɗauki ƙasar sai aka kife ta. Allah ce falamma ja'a amruna ja'alna 'aliyaha safilaha, muka sanya saman ta ya zama ƙasanta, wa amtarna 'alaiha, sannan muka biyo mata da ruwa na hijaratan min sijilin mandud, na ma'ana duwatsu waɗanda suke na wuta, gasasshen yumɓu da na wuta aka dinga jefa musu. Allah ya ce fa akhazathumus sayhatu, a wani gurin Allah ya ce tsawa. Kun ga kenan an ɗaga ƙasar ta yi sama, kuma da aka sake ta kuma aka biyo da duwatsu, duwatsu na wuta, sannan kuma haɗe da girgiza da tsawa. Shine Allah ce fa akhazatuhum sayhatu mushriqin, lokacin da gari yake wayewa, faja'alna 'aliyaha sabilaha wa amtarna 'alaiha hijaratan min sijil. Allah ce muka yi musu ruwan duwatsu. Da haka suka ce azaba ce aka yi musu mutanawwi'a. Wannan yasa malamai suka ce duk wanda aka kama yana wannan ɗabi'ar, yana wannan aiki, to hukuncinsa shine a kashe shi. Sahabbai sun yi ijma'i kan kashe duk wanda aka kama yana wannan luwatsi, amma sun yi saɓani ta ya za a kashe shi. Wasu cikin sahabbai suka ce a ƙona shi, ƙonawa saboda me?
Suka ce ai Allah madaukakin sarki da ya tashi halakar da mutanen Annabi Lut cewa wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, duwar watsu na wuta. Da haka duwar watsun da aka jefe su na wuta ne, shi ma duk wanda aka kama yana yi a kona shi. Wannan shine fahimtar Sayyidina Abubakar da wasu daga cikin sahabbai. Wasu suka ce a abin da za a yi, a tafi da shi da gurin da yake da girma kamar tsauni ko dutse babba, sai a je hoshi taka, sai a biyo shi da dutse, kamar yadda aka yi wannan faja'alna 'aliyaha safilaha, shi ma suka ce haka za a yi mai. Wasu kuma cikin malamai suka ce a'a, abin da za a yi a sare shi da takobi, kamar yadda ake sare wanda ya laifi. Da haka saɓanin da suka yi wajen yaya za a yi kisan, amma sun haɗa kan za a yi kisa. Akwai hadisi daga Abdullahi dan Abbas wanda wasu malamai sun hassana shi, manzo Allah na cewa man wajadtumuhu ya'mala amala qaumi lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi. Duk wanda kuka samu yana aikata aikin mutanen Annabi Lut, ku kashe wanda yake yin da wanda ake yi da shi. Yasa malamai suka ce da mai yin da wanda ake yi da shi duk kashe su za a yi. Kuma magana mafi inganci ba magana suna da aure ko ba su da aure, ba kamar zina ba, ko suna da aure ko ba su da aure kisa za a yi. Sai dai in shi wanda ake yin da ƙarfi aka yi mai, tilasta shi aka yi, hilata shi aka yi bai sani ba, kamar yadda ake samun wasu lalatattu suna wa yara ƙanana, amma matuƙar da san ran shi ne aka yi, to wannan kashe shi za a yi, saboda munin abin. Abu ne mai muni wanda suka ce a duk halittu har dabbobi, in ba wanda ma'ana halittarsa ta juya ba, ƙwaƙwalwarsa ta juya ya saba abin da aka sani, ba dabba ko ɗan adam ɗin da yake da hankali da zai zazzake wa namiji ɗan uwan shi. Amma ku ga saboda musiba a wannan zamani har magana ake yi a je majalisa a yi doka a halatta namiji a aure namiji. Wato ba ma wai abin ya zama laifi ba, a'a, amma ba da dama a zo a yi a fili. To wannan musiba ce daga randa al'umma ta zama tana irin wannan tunani, tana kira irin wannan, to musiba ta shiga cikin al'umma din. Tana za gane girman yadda mutane suka fada saƙo. Ba wani saƙo da ake yi da mutane ba sa yi. To wannan ba ƙaramin musiba ba ce, ba ƙaramin musiba ba ce, abu ne mai girma, mai girma. Shi yasa a gurin malaman fiqh yaro namiji da yake da kyau, to malaman fiqh ma suna bayanin hukunce-hukuncen shi daban ne. Al'amuran suna kiran irin wannan ashabul amran, matashi kyakkyawa, to sai su faɗo su hukunce-hukunce saboda me? Saboda a kiyaye al'umma daga faɗa cikin wannan musiba ɗin. To don haka a nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana waɗannan mala'iku suka faɗa cewa za su halakar da shi. Inna munziluna ala ahli hadhihi alqaryati rijzan minas sama, za mu sauka musu da azaba daga sama, bima kanu yafsukun, saboda fasikancin da suke. Kun ga an kira su mufsidun, an kira su zalimun, an kira su fasiqun, duk sunayen su ne, duk sibobin su ne. Da haka wannan abu zai same su. Za a Allah madaukakin sarki kuma haka ya halakar da su. Haka Allah madaukakin sarki ya halakar da waɗannan mutane, ya kibar da su, ya yi musu azaba kala-kala, ta kifarwa, ta kisfewa, ta ruwan duwatsu, ta ma'ana bi da abin da ya shafi ƙara da halakarwa. Haka Allah ya halakar da su. Sai Allah ce wa laqad tarakna minha aya, amma mun bar aya daga wannan abin da ya faru. Ubangiji ce mun bar aya bayyinatin, bayyananna liqaumin yaqilun, ga mutanen da suke hankali. Ma'ana bayan halakar da waɗannan mutane gagarin su nan ana wucewa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa wa innaha labisabilin muqim. Allah ya faɗa cewa innakum latamurruna alaihim musbihin, ku waɗannan al'umma da alkur'ani ke sauka a cikin kuna wucewa. Ariyar yanzu gurin akwai ruwa ma gaba ɗaya, shine ma'ana albaharul mayyit, tekun da gaba ɗaya matacce ne ma baya wani amfani saboda azaba da Allah ya saukar a gurin. To da haka kuna wucewa, Allah ya bar aya wa billayl, kuna wucewa da rana da daddare, afala ta'qilun, dan ku ga waɗannan wurare da Allah madaukakin sarki ya bari ya halakar da waɗannan mutane, kuma ya bar gurin ya zama aya ga duk waɗanda za su zo daga baya, don ya zama wa'azi da gargaɗi a gare su. Musamman mu wannan al'umma da Allah ya ba mu labarin abin da ya faru a wurare da dama a cikin Alkur'ani, ya hakaito mana irin yadda Annabi Lut ya sha gurmaya da waɗannan mutane da yadda ƙarshen su ya kasance, don ya zama izina gare mu da kuma wa'azi gare mu. Da haka wannan mummunar ɗabi'a ce, mutum ya iyayen sai guje mata. Duk wani abin da zai kai mutum zuwa gare ta ya guje shi. Duk wanda ya ga yana da alamu na irin wannan ɗabi'a ya guje shi, ba abokin zama ba ne.
Dan musiba ce ba ƙarama ba, banda cututtuka da ke haifarwa ga wanda yake yi da wanda ake yi da shi. Domin duk wani abin da Allah ya hana sai ka tare babu alkhairi a tare da shi. In ma akwai wani abu na alkhairi da zaka faɗa, to sharrin ciki ya ninka ninkin ba ninkin. Shi yasa masu yin wannan abubuwa ɗin ƙarshe suna ƙarewa da cuta, suna ƙarewa da musiba, suna ƙarewa da bala'i. Da haka wajibi ne mu guji irin waɗannan abubuwa, mu nisance shi. Kuma duk wani musulmi ya kamata ya kyamaci wannan abu duk inda ake, kuma ya guji wannan abu iya gudu, saboda abu ne da Allah Maɗaukakin sarki bai wa al'ummar da suka aikata wannan abu da daɗi ba, saboda mummunan abu ne da ya saba wa halitta gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam da sha'awa sai ya halatta masa yin aure. Allah ya san ma mutane kala-kala ne, wani sha'awarsa mace ɗaya ba za ta wadatar ba, sai aka ba shi dama biyu, uku, huɗu. Duk wannan an yi ne saboda mai Allah ya san bayi kuma ya san bukatunsu. Sannan kuma ga bayi, idan mutum ya mallaki bayi sadaka ko nawa ne yana iya mallaka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu ga wanda yake da sha'awa bai da halin yin aure to yayi azumi. Ana nufin azumi irin wanda shari'a ta yadda da shi, ba daina ci da sha kurin ba, ya daina ci ya daina sha da rana zuwa bullowa alfijir zuwa faduwar rana, sannan ya nisanci kallon fina-finai na batsa da duk abin da yake na abin da shari'a ta hana, sannan ya kame jinsa daga jin abin da yake mai motsa sha'awa, ya nisanci kuma sha'awar shi. Amma in mutum zai kame daga barin ci ga barin sha, amma zai sa fina-finai ya kalla, ga mata nan tsirara, kaga dole sha'awa za ta motsa dan bai kame ganin shi ba. Ko ya zama zai kunna waƙa yana ji wadda za ta motsa mai sha'awa, dole sha'awa za ta motsa. Cikakken azumi shine wanda kunne yayi, hanci yayi, baki yayi, hanci yayi, duk gabbai suka yi azumi tare da kai. Wannan shine cikakken azumi. To mutum ya irin wannan sai tsoron Allah ya shiga zuciyar, sai Allah ya kare shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa sunfi uku na mutane haƙƙi ne Allah ya taimake su. Daga ciki akwai mai niyyar yin aure don ya kame kanshi. Duk wanda yake da niyyar aure don ya kame kanshi, to ma'ana haƙƙi ne na Allah Maɗaukakin sarki baya ƙyalewa sai ya taimake shi. Ma'ana yana cikin waɗanda Allah ya ɗora kansa haƙƙi na wajabci zai taimake su. Wannan ga wanda yake niyyar aure don ya kame kanshi. Da haka duk wannan hanyoyi ne da mutum zai bi ya kare kanshi daga faɗawa cikin mummunar ɗabi'a, cikin wannan mummunar ma'ana al'ada wanda duk wanda yake yin ta to babu shakka ya fita daga sifa ta mutane ya koma wata sifa ta wani abu daban. A cikin wannan kissa za mu ga yadda ‘yan uwantakan musulunci take, yadda Annabi Ibrahim da waɗannan mutane suka ce ga inda za su je, mala'iku, sai ya tsaya yana ta ƙoƙarin kare ‘yan uwansa mumine da suke wannan alƙarya, musamman Lot, dan ya san ya yi imani. To haka kuma ake son dukkan musulmi mumini ya zama mai jin damuwar ‘yan uwansa a tare da shi, mai tausaya musu yayin da suka shiga abin tausayi, mai kuma ƙoƙarin fitar da su da duk abin da zai iya. Kamar yadda nan Annabi Ibrahim, kun ga Annabi Lut baya nan ma yake yin wannan. Kuma dama mafi alkhairin taimakon da zaka ba dan uwanka shine ka taimake shi yayin da bai sani ba, yayin da baya nan. Manzo Allah yana cewa duk wanda yayi wa dan uwansa addu'a a lokacin da dan uwan bai sani ba baya nan, to mala'iku su kuma za su ce kai ma Allah ya baka irin wannan. Kai wa dan uwanka, to mala'iku ne kai kuma za su yi maka. In ka ce Allah ka ba wa na lafiya, sai mala'iku su ce kai ma Allah ya baka. Ka ce Allah ka azurta wani, sai mala'iku su ce kai ma Allah ya baka. Saboda me? Saboda yan uwantaka a musulunci abu ne mai girma. Ga yadda Annabi Ibrahim yake tausayawa ma'ana Lot da irin abubuwan da zai same shi. Sannan a cikin wannan kissa da muka karanta har wa yau za mu ga yadda annabawan Allah suke da karamci, suke da girma. Ku duba Annabi Lut, damuwa ya shiga da waɗannan mutane suka zo, ya rasa yadda zai ya kare su, don ya san mutanen gari za su iya cutar da su. Har Allah ya hakaito irin damuwar da ya shiga, Allah ya ce si abihim wa zaqa bihim zar'a. To haka ake son kuma mutum ya zama shi ma mai mutunci, mai karamci, mai kula da haƙƙin ƴan uwan shi, maƙota da ƴan uwa na jini, da wanda ake tare da wanda zama ya haɗa. Ga waɗannan baƙi ne, amma ka duba yadda Annabi Lut ya samu damuwa ganin za a yi musu abin da ba daidai ba. Sannan wannan kissa tana nuna mana su ma annabawa abin da yake samun mutane wanda ba na kasa ba ta waya a ciki yana iya samun su. Ma'ana annabi yana iya yin fushi, annabi yana iya gamuwa da damuwa, kamar yadda Allah ya gaya mana wa zaqa bihim zar'a. Annabi Lut ya samu damuwa dan annaba mutane ne. Abinda baya samun annaba abin da yake nakasa ne.
Misali, annabi baya gamuwa da cuta ta hauka. Annabi yana rashin lafiya, yayi zazzaɓi, amma ba sa cutar hauka. Dan hauka na kasa ce, ta waya ce, annaba ba sa yi. Annaba suna mantuwa, amma ba sa manta saƙon da Allah ya ce su iyar. Sai dai bayan isar da saƙon ya shiga, to za iya zuwa kuma a manta saboda ɗabi'a ta ɗan adam. Kamar yadda manzo Allah yayi sallah ya manta karatu, an gama yake cewa ina Ubayy bin Ka'ab, ina wani, ba ku tada mun ba. To kaga bayan ya isar da saƙon ne mantuwar ta zo, amma gabanin ya isar da saƙon ba sa wannan. Annaba ba sa gamuwa da cututtuka waɗanda suke ma'ana irin kamar makanta ko kurumta ko irin abin da ya shafi gurguntaka ko makamancin wannan ko kuturta. Waɗannan da annaba ba sa yin irin wannan. Saboda me? Saboda wani abu ne da yake zai taɓa ɗan adam, musamman kuma su za su yi hulɗa da al'umma da mutane daban. Tunda misali kaga annaba su ne jagorori cikin al'umma. Don annabi ya zama makaho, kaga jagorancin zai zama akwai tawaya a cikin shi kenan. Ko kuma ya zama bai da kafa, akwai tawaya a ciki. To sai Allah ya suna da cikakken gabbai da kyawun gabbai da komai. Saboda me? Saboda su isar da wannan nauyi da Allah ya ɗora musu. Da haka wani abin da zai samu mutum na damuwa, to annaba suna iya gamuwa da shi, don wannan bai saɓawa ma'ana ɗabi'a ta ɗan adam ba, kuma babu nakasa a cikin shi. Sannan wannan ayoyi suna tabbatar mana cewa idan aka samu zalunci, aka samu fasikanci, aka samu ɓanna, to babu shakka azabar Allah tana iya zuwa ta samu mutane. Don kun ga waɗannan mutane an sifata su da ɓanna, an sifata su da zalunci, an sifata su da fasikanci, kuma ƙarshe ga abin da ya zo ma'ana ya same su. Sannan waɗannan ayoyi akwai ishara zuwa ga tsananin uquba da Allah ya wa mutanen Annabi Lut saboda irin abin da suke kai na ɓanna a bayan ƙasa. Kamar yadda muka yi ishara, aka ɗago ƙasar, aka kibe ta, aka yi ruwan duwatsu, aka kuma bi su da tsawa da halaka a ciki. Sannan kuma ayoyin suna mana ishara cewa mu dinga amfanuwa da abin da Allah yake sawa a bayan ƙasa na ayoyi, musamman ayar da muka karanta a ƙarshe. Za ga Allah Maɗaukakin sarki yana mana ishara zuwa ga amfanuwa da wannan ayoyi. Laqad tarakna minha aya, Allah ya ce mun bar aya. To ishara ce ta cewa mu dinga amfanuwa da ɗaukan izina daga duk abin da yake na alamomi na ayoyi da suke bayan ƙasa, daga ciki har da ganin wuraren da mutanen da aka halakar. Shi yasa muka karanta a hadisi, manzon Allah ya ce kada ku shiga wuraren da mutanen da Allah ya halakar sai in kuna kuka ko kuna kukan zuci. Ma'ana da Allah zai kaddara za ka wuce ta inda Samudawa suka rayu, Allah ya halakar da su, ko Adawa, to ba a so ka shiga kana cikin jin daɗi da walwala. Ka shiga ka wuce gurin da sauri kuma kana mai kuka, kana mai kankan da kai. Domin shiga gurin kana walwala kana dariya kamar yana nuna cewa baka damu da abin da ya faru ba, kuma baka damu da abin da suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki ba. Kun ga wannan ma izina ce ga ma zuwa gurin da ake saba wa Allah. Duk gurin da yake saban Allah ne ba za ka iya hana ba, to bai kamata ka zauna a gurin ba. Kuma in har wani abu ya tilasta ka zama a gurin, to ka zauna cikin damuwa da ma'ana takura. Idan Allah ya ga wannan, to alamar imani a tare da kai kenan. Kamar yadda ya zo a hadisi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. To wannan shine bi qalbihi din, ma'ana mutum ya ji ya takuri ya damu saboda wannan saban Allah da ake a wannan guri. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare mu, ya datar da mu zuwa ga abin da yake so, ya nisantar da mu ga abin da baya so. Ya Allah madaukakin sarki, ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa ta mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah madaukakin sarki, ka ba mu damana mai albarka. Allah madaukakin sarki, ka yaye mana wahala da tashin hankali da sata da sauran al'amura. Allah ka yaye mana. Akwai waɗanda suke zuwa irin waɗannan wurare ba don sauraron karatu ba, sai don su yi sata. Yanzu da ake gaya min wani ya zo sallah daga alwala ko shiga masallaci fito an ɗauke mai takalmin shi. Irin waɗannan mutane muna roƙon Allah ya shiryar da su. In ba masu shirya ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Abin takaici ne, abin baƙin ciki, mutum ya zo gurin da ake sallah ko karatun Alƙur'ani, masallaci, kuma yi sata. Wannan abin takaici ne, yana gwada maka nisan mai wannan aikin daga Allah, domin gurin da ya kamata a ji tsoron Allah kenan, to kuma a zo a yi sata. To da haka muna roƙon Allah ya shiryar da masu wannan aiki. Sannan kuma duk wanda ya zo da a takalmin shi ko wani abu nashi, ya kula da shi, ya kula da shi, saboda ɗabi'a da hali na wasu daga cikin mutane. Muna roƙon Allah ya shiryar da su. Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka datar da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.